So yaro na ya zama 'yan ta'adda, ba na so yaro na ya zama kidnapper. Yaro na yana son Allah, yana son addinin shi. Ba na son yaro na ya zama abin da ba na so. A taimaka min, a taimaka min, a dawo min da yaro na. Yau ya ce miliyan nawa kuka samu, ce ba mu ko miliyan ma bai kai ba. Mun yi bara mun ansa kuɗi ba mu samu kuɗi ba, don Allah ka saka mana yaran nan. Sai ce fa shi fa ko yaran nan za su yi shekara 10 ne a hannun shi, sai fa ya ansa kuɗi kafin ya sake su. Dan shi ba zai yi asara ba, dan ya siye su ne, ba zai yi asara ba. Sai ya ce, "Mummy, in gaya maki gaskiya, wallahi Sadiq bai bi ruwa ba." Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tafiya aka yi da shi. Dama ba can sun ce maki za su tafi da shi ba, suna son shi, to haka suka tafi da shi. Gaskiya muna cikin ɓacin rai, muna cikin tashin hankali. Kullum da asuba sai mun yi kuka.
To wallahi al'umma, kullum cikin rayuwar nan wani abu idan ka ji sai ka tausaya kamar ka yi kuka. Yanzu wannan wanda kuke ganin ta sunanta Farida Ibrahim, mazauniya jihar Kaduna ce. Tun shekara ta 2024 watan 9 aka ɗauke mata 'ya'ya guda uku, aka shiga da su daji, sai da ta biya kuɗin fansa. Bayan ta biya kuɗin fansa, da ƙyar aka samu aka dawo da 'ya'ya guda biyu. Akwai ɗaya wanda yake can gurin su, sunan shi Abubakar Sadiq, tun lokaci yana da shekara 10, yanzu shekarar shi 12, yana hannun su, suke cewa sun burge shi. Ta shiga nan ta fita, yaron nan ya dawo, amma har yanzu ba a san inda yake ba. Wasu daga cikin su ma suna kiranta su ce yana Nijar, an karɓar mata kuɗi, an mata komai, amma yaron ta yana can sun riƙe su. To babban ma matsalar da take fuskanta shine yanzu wani hali yake ciki. Bari mu je ku ji yadda muka zanta da ita.
Sunana Farida Abdulrahim Adeleke. Abin da ya faru da ni shine shekara da ya wuce can 2024, muna kwance cikin gida, 'yan ta'adda suka shigo mana da ni da 'ya'yana, suka tafi da mu, suka fitar da mu ta window, suka tafi da mu, suka tafi da mu. To a daren ranan muna da yake na wuni ina ta aiki, to na gaji, a gajiye nake ranan. To suna ta tafiya da ni, na kasa tafiya. Suka ce in zauna, za su je su ɗauko babur su zo su ɗauke ni. Amma can sun riga sun wuce da 'ya'yana guda uku, maza uku, sun tafi da su. Sai na zauna ina jiran su. Sai wani abu yake ce min, haka za ki zauna kina jiran su? Sai na tashi na ci gaba da tafiya, na koma baya. Sai ga su suka zo kuma wallahi da babur ɗin za su zo su ɗauke ni. Sai na ɓoye, na ɗan laɓe na ɓoye, suka yi ta nema na ya kusan awa ɗaya suna ta nema na. Amma Allah ya sa ba su gan ni ba. Sai suka tafi. Suka wuce da 'ya'yana, ni kuma na ci gaba da tafiya har na samu na shiga wani gari. 'Yan JTF ɗin wurin suka dawo da ni cikin unguwanmu a daren ranan. To da safe sai suka yi waya, dama sun tafi da wayana. Sai suka kira da wayana suka ce su ne suka zo suka kwashe 'ya'ya. To yanzu abin da suke so miliyan 100, biliyan 50, 500 million, half a billion. Muka ce a'a, kun san abin da kuke faɗa kuwa? Suka ce ai su sun sani ƙwarai, su ba jahilai ba ne, rabin biliyan suke magana. Muka ce to ina za mu samu? Muna da rabin biliyan muke zaune a irin wannan gidan? Don Allah ku taimaka mana. Suka ce dai sai mun ba su kuɗin nan. A cikin sati na ɗaya da muke ta waya da su, da yake akwai wani yayana da yake waya da su, shi muka ba, don in sun kira babansu kuka yake yi a waya, ni ma kuka, ba ma iya magana da su. Sai muka ba yayana, shi yake waya da su. Kawo miliyan 5 ɗin za su saki mana su, su uku ɗin. Aka yi arranging aka kai masu a wani daji can hanyan ina ne? Polwaya ne, Rijana dai. Muka je suka wahalar da mu dai sosai ma kafin ma muka iya samun su. Muka kai masu kuɗin muka ba su. A cikin kuɗin da aka ba su suka ce wa'yansu kuɗi a ciki ba su da kyau, 100,000. Da suka gama ƙirgawa suka ce ba yi da kyau, to ba za su saki yaran ba, mu je mu canzo. To ranan dama ranar Lahadi ne. Muka ce to sai ranar Monday. A nan fa maganan ta canza kuma gaba ɗaya. Sai wani daban ya dinga kiran mu ya ce shi ya siya yaran ne a hannun 'yan su ta'addan, ya siye su miliyan 50.
Amma shi zai rage mana mu kawo miliyan 25. Muka ce ta yaya kuma ba mun kai masu kuɗi? Ya ce mu manta da maganan nan fa, in dai muna son 'ya'yanmu. Mu manta da maganan nan, shi abin da zai iya mana. Muka kira, muka yi waya to da 'ya'yan kuma suka ce eh, gaskiya ne, baban nan shi ya anso mu, shi zai taimaka mana, mama ku ba su kuɗin da suke so. Muka ce to mun sai da komai mun kai masu miliyan 5 da wani abu, ina za mu samu wani kuɗi kuma? Yaro na yana ta ce dai ku dai nema, muna dai hannun wannan baban dai yanzu. Amma dai ba a dukan mu yanzu, su wa'yancan ne suke dukan mu, baban nan dai bai dukan mu. Sai baban sai ya ce yana son ɗaya daga cikin yaran, shi na tsakiyan Sadiq, yana son shi in za mu ba shi. Mun ma da muka faɗa ma an ce strategy ne don dai mu nema kuɗin da wuri ne, shi yasa ya ce yana son shi. Ashe yana yi da gaske ne. Sai ya ce yana son yaron, don Allah mu ba shi, shi zai kula, ai duk wanda ya ce yana son yaronka ai kai yake so. Zai kula da shi har aure ma zai mai, don Allah mu ba shi. Muka ce ta yaya? Ka yi haƙuri mana, guda nawa muka haifa, ka yi haƙuri ka ba mu yaran nan gaba ɗayansu. Sai ya ce a'a fa. Sai ya bar maganan ma gaba ɗaya. Ana nan ana nan muna ta kiran shi, muna ta roƙon shi. Yau ya ce miliyan nawa kuka samu? Ce ba mu ko miliyan ma bai kai ba. Mun yi bara mun ansa kuɗi ba mu samu kuɗi ba, don Allah ka saka mana yaran nan. Sai ce fa shi fa ko yaran nan za su yi shekara 10 ne a hannun shi, sai fa ya ansa kuɗi kafin ya sake su. Don shi ba zai yi asara ba, don ya siye su ne, ba zai yi asara ba. A ƙarshe dai sai suka samu issue tsakaninsu a can. Da yara suka dawo suke faɗan mana wannan fa. Wai suka samu issue a tsakaninsu can, an kawo masu bindigogi, shi yana da wani ƙani, shi ogansu ɗin nan ana ce mai Kacala. Yana da wani ƙani wanda is next to him. To suna magana suna faɗa akan bindigogin, waye za a ba menene. Sai ya yi fushi, sai ya ce zai kashe dukansu, har da su victims ɗin, har da su yaran shi kidnappers ɗin, zai kashe su. Sai ya yi fushi. To shi ƙanin shi sai ya yi tunanin cewa wannan da ya fushi haka zai iya kashe su fa, sai ya sauri sai ya kashe su, sai ya kashe shi ogan. To sai magana ta canza, sai wani yaron shi, shi ne ya riƙe yarana guda biyu. Na ma san sunan shi tunda har yau muna waya da shi. Shi ne ya riƙe su. A ƙarshe shi ya sakan mana su, ya ansa 500,000 da wayoyi da su minerals da menene, ya ce dai mu siyan mai da waya da MP, duk muka siyan mai, muka kai mai a hanyar Rijana ɗin, sai ya sake su biyu. Aka ce ta yaya, ina ɗayan? Sai ya ce ai ya bi ruwa. Muka tambaye yaran da suka dawo, suka ce eh, da gaske ne. To na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi kenan, na gode wa Allah. Haka Allah ya so, dama Allah ya bani kuma ya karɓi abin shi. Na rungumi kaddara. To muna nan, yaran dama ka san yara ƙanana suna yawan magana. Eh, lokacin da muka kai wani bishiya muka ga maciji muka ga, sai na ce ku bani labari ta yaya Sadiq ya shiga ruwa har ruwa ya tafi da shi. Sai su yi shiru. In na tambaye babban cikinsu sai ya zara min idanu. A'a, ka bani labari mana, ta yaya Sadiq ya bi ruwa? Sai wata rana da suka dawo da Islamiyya, sai na ce Amir, don Allah ka gaya min, ka bani labari mana. Sai ya ce Mummy, in gaya maki gaskiya, wallahi Sadiq bai bi ruwa ba. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tafiya aka yi da shi. Dama ba can sun ce maki za su tafi da shi ba, suna son shi, to haka suka tafi da shi. Tun first week, tun ranar da baban nan ya anso mu a hannun wayancan, baban ya zo yake ta duba shi, ya sa wani ya tafi da shi. Sadiq ya waiga ya ce in ta mai addu'a. So uku ya gaya min, ya ce Amir, ina tsoro, ka dinga min addu'a, ka dinga min addu'a. Wai so uku ƙanin shi ya gaya mai, wai tun ranar ne bai sake ganin shi ba, wai tafiya aka yi da shi. Sai muka dawo muna ta kiran lambobin da muke waya da su, muka kira shi wanda ya saki mana su na ƙarshe, sai muka kira shi.
Sai ya ce eh, gaskiya ne. Ya ce ma mu haɗa shi da Amir, muka ba Amir waya. Sai ya ce Sabe, ba na so ma in faɗa sunan shi, amma sunan shi kenan. Sai ya ce, "A'a Amir, me yasa ka gaya ma mamanka wannan magana? Ba mun ce kar ka faɗa ba? Ba na ce zan dawo in ɗauke ku ba in ka faɗa ba?" Sai na roƙe shi na ce, mun zama ɗaya Sabe, don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi mana hanya da yaron nan zai fito. Akwai lokacin da yake mana ƙarya ma cewa zai je ya anso mana shi mu ba shi kuɗi. Sai na ce ya haɗa ni da shi a waya, in na ji muryan yaro na, ko nawa kake so a lokacin nan I'm ready, zan ba da ko nawa ne. Sai ya ƙi ya haɗa ni da shi a waya. Na ce to ni ba abin da zan baka tunda ba za ka iya haɗa ni da. Sai ya ce ya gaya min maganan gaskiya, shi bai da access da zai je wurin yaron nan. Amma tabbas yaron nan yana nan, yana Nijar. An kai shi Nijar, yana kiwo a Nijar. An kai shi Nijar, ya ce haka. To tun lokacin yanzu shekara ana neman shekara 2 kenan, tun September 4 ana neman shekara 2. Kullum da ni da mijina muna cikin ɓacin rai. Kullum muna cikin ɓacin rai. Ba murya, ba wanda zai saurare mu. Muna cikin tashin hankali. Har yau dai yaron nan yana hannunsu.
Kun tuntuɓi wasu hukumomin jami'an tsaron 'yan sanda ko hukumomin gwamnati akan wannan bayanin a san halin da kuke ciki?
Mun yi ƙoƙari, saboda a kan wannan issue ɗin mun je mun gan shi OC anti-kidnapping. Yau ya ce mana mu je mu dawo, shi ma yana ƙoƙarin shi, amma ya ce shi bai san dalilin abin da ya sa ba su son su saki yaron nan ba. Mu dai mu je mu ci gaba da addu'a. Har Abuja, har police headquarter na je a Abuja. Na nema hanya ma in ga gwamna Alhaji Uba Sani. Na nema hanya ma in gan shi, Allah bai sa na samu ba. Ba murya, ba wanda ya ji mu.
A iya cewa yanzu ya yanayin ku yake kasancewa idan kuka tuna tsawon shekaru 2 ba kwa tare da wannan yaro?
Gaskiya muna cikin ɓacin rai, muna cikin tashin hankali. Kullum da asuba sai mun yi kuka, kullum da daddare, saboda yaron nan. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Da asuba akwai abin da kike tunawa ke maki?
Wannan yaron masoyin Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaron nan yana son addini. Saboda inda muke ba mu da access ɗin mu fita mu je mu yi sallah da asuba. Ba masallatai da yawa, amma yaron nan shi zai kira sallah a cikin gida. Shi zai ja mana sallah. Mu yi sallah tare, mu yi addu'a. Ya ce min yana so ya zama pilot. Yana so ya dinga tuƙa jirgin sama ne. Akwai ranar da yayan shi ma ya ce mai, yake mai wasa don shi ya fi shi wayo, sai yake ce mai, "Kana so ka zama pilot? Amma ba yanda fa za ka yi sallah a can sama." Sai ya zo ya same ni ya ce, "Mommy, gaskiya ba zan yi pilot ba kuma. Tunda in lokacin sallah ya yi, ba yanda zan yi sallah. Ba zan yi pilot ba kuma." Sai na yi dariya. Sai baban yake ce mai, "Don't mind Amir. If you land, you will pray. Even up there, there's nowhere you cannot pray. You will pray." Sai ya ce, sai ya yi dariya, sai ya ce zai yi. Amma kullum muna cikin ɓacin rai.
Abin da muke so kamin a zuwa wannan ibtila'in, akwai wasu abubuwa da ya nuna cewa kamar akwai wani abu da zai same ku na ku baro gidan da kuke?
Eh, akwai, saboda a nan dama ana ɗaukan mutane. Mun sani area is not safe. Kuma mun baro gidan. Amma ba mu samu gida ba. Gidajen da muke samu suna da tsada. Daga a ce mana 1.5, 2 million, two bedroom, 750, 800, gidan da ma za ka ga ma ba wannan, kuma ba mu da irin wannan kuɗin a lokacin. To muna ta neman gida, a ƙarshe dai mun samu gida da za mu tashi. A daren a day before abin nan ya faru, ba mu ma kwana a gidan ba. A gidan wata ƙawata na je na kwana, muka kwana da ‘ya'yana guda uku, huɗu, da Amir da Sadiq da Muhammad da Aisha da ni. Babansu shi ya je gidan abokin shi ya kwana. To ita kuma a gidanta babu ruwa, babu wuta, transformer ɗinsu ya lalace, tana da maza guda biyar, toilet guda ɗaya, babu ruwa. Na ce kai, wannan mutanen kamar mun takura musu ne. A daren ranar ma da aka zo aka ɗauke mu, sai da ta kira ni a waya. Maman Abba, Allah shi mata albarka. Sai da ta kira ni ta ce, "Maman Amir, ba za ku zo ba yau?" Na ce, "Maman Abba, a'a." Sai ta ce, "Da kin kawo min yaran ma kawai, da kin bar min yaran, ke da mijinki kun je kun kwana a gidan." Da ta ji abin nan ya faru, sai da ta riƙe min riga ta ce, "Maman Amir, ni kika ma wannan abun? Da na ce ki baro min yaran nan a gidana, ki baro su, kika kwashe su kika tafi da su." Na ce, "Maman Abba, haka Allah ya so, ba ni ba ne, ba na son in takura maki ne." Sai ta ce, "Na ce maki kin takura min? Eh, na yi complain saboda Allah?" Na ce ki bari kawai, haka Allah ya so. To tun lokacin haka muke cikin damuwan nan, ba murya, ba wanda ya ji mu. In muka so mu yi magana sai a ce mana for security reason. Ni ban ga wani security ɗin ba, ban ga reason ɗin ba da ba za a ji muryar mu ba. Yaro na yana, ba na so yaro na ya zama 'yan ta'adda, ba na so yaro na ya zama kidnapper. Yaro na yana son Allah, yana son addinin shi. Ba na son yaro na ya zama abin da ba na so. A taimaka min, a taimaka min, a dawo min da yaro na. Da ya rasu ne ma zan fi jin daɗi, tunda ni ma mutuwan zan yi wata rana. Amma yaro yana rayuwa a wani wuri, ni ina nan ban san yadda yake ba, shi ne yake bani ciwo.
To al'umma, kun dai ji yadda muka zanta da Farida Ibrahim. Babban kiran mu ga hukumomi, musamman abin da ya shafi ƙasa baki ɗaya, tun daga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Malam Uba Sani, a shiga cikin lamarin nan, a yi ƙoƙari a ceto mata yaron ta. Yanzu shekarar shi 2 a hannunsu, ba a san wani hali da yake ciki ba. Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.